Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu tattauna a karo na shida ko a karo na bakwai game da sace sarkin Gobir. Domin mun saka muku bidiyo guda biyu game da sace shi din a cikin ta'alim ne, sauran suna cikin nan Alfurqan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ƙarshe dai yan bindiga sun kashe sarkin Gobir. Kamar da muka ci karo da rahoton ba da jama'a ba, BBC sashen Hausa sun wallafa labarin cewa yan bindiga sun halaka wannan dattijo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. BBC sashen Hausa sun wallafa cewa rahotannin da muke samu daga jihar Sokoto na cewa yan bindigar da suka yi garkuwa da sarkin Gobir na garin Gatawa, Alhaji Isa Bawa, sun kashe shi. A cikin wannan makon ne sarkin ya fito a wani bidiyo yana neman gwamnatin jihar Sokoto ta biya 'yan bindigar kuɗin fansa da suke buƙata, inda ya ce idan wa'adi ya cika ba a biya ba za su halaka shi. Mako uku da suka wuce ne 'yan bindigar suka yi garkuwa da sarkin a yankin Kwanar Maharba lokacin da yake kan hanya bayan halartar wani taro a cikin garin Sokoto. A hirarsa da BBC, Shu'aibu Gwanda Gobir, wanda shine magajin garin Gobir, ya ce labarin ya ishe shi cewa masu garkuwar sun kashe sarkin ne a ranar Talata. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka muka sami wannan labari maras daɗi mai ta da hankali bayan ɗaukar ɗumi da kafafen sadarwa suka yi game da sace wannan dattijo da kuma inda mutane suka nuna tausayinsu da alhininsu. Hakika ko ni ina cikin waɗanda suka zubar da ƙwalla sosai game da wannan dattijo, suka nuna damuwarsu ƙwarai game da sace shi. Da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa. Allah ya sa wannan mutuwa da wannan zalunci da aka yi masa ya zame masa kafara. Su kuma waɗanda suka yi wannan mugun abu, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka ya gaggauta yi musu hukunci daidai da laifin da suka aikata. Ya Allah, ya Allah, muna tawassuli da adalcinka, muna tawassuli da adalcinka, muna tawassuli da izzaka da buwayarka. Ya Allah, ka takaita kwanakin waɗannan 'yan bindiga. Ya Allah, gaba ɗayansu, Allah kada ka ba su wasu kwanaki masu yawa. Ya Allah, kamar da suka halaka shi, Allah ka sallada waɗanda za su halaka su, su wulaƙanta su. Ya Allah, ka nuna mana gawawwakin su a wulakance an halaka su ɗaya bayan ɗaya. Ya Ubangiji, ka ɗaukar wa al'umma fansa game da wannan ta'addanci da aka yi musu. Ya Ubangiji, muna tawassuli da sunanka Azizu, muna tawassuli da sunanka Alqadiru, muna tawassuli da sunanka Aljabbaru, muna tawassuli da sunanka Almutakabbiru, muna tawassuli da sunanka Aljalalu, muna tawassuli da sunanka Alhayyu, muna tawassuli da sunanka Alqayyum, muna tawassuli da dukkan wata ibada da muka taɓa yi maka kai yadda da ita, da dukkan wani aikin da'a da muka yi maka kai yadda da shi. Ya Allah, ka takaita kwanakin waɗannan mutanen a ban ƙasa. Ya Allah, ka saukar da ruwan fushinka akan su dama da hagu. Ya Allah, kar ka ɗauki ransu sai ka bakanta musu cikin iyalansu da matansu. Ya Allah, ya Allah, ka saukar musu da kowane irin bala'i da kowace irin musiba. Ya Allah, ka ɗora wasu fusatattu akan su waɗanda suka fi su ƙarfi, suka fi su ƙarfin zalunci da ƙarfin damƙa. Allah, ka kunyata su, Allah, ka tozarta su. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ka nuna mana adalcinka, ka nuna mana adalcinka ya Allah, kar ka bar jinin wannan bawan Allah ya tafi a banza. Ya Allah, ya Allah, ka amsa. Haka ya Ubangiji, muna roƙonka ka bawa iyalan wannan bawan Allah haƙuri, ka canja musu da wanda ya fi shi alkhairi. Ba shakka an aikata ta'addanci kuma an nuna gajiyawar jami'an tsaro, an nuna gajiyawar gwamnatin Najeriya. Wannan abu da ya faru ya ba da saƙon cewa babu gwamnati a Najeriya kwata-kwata, gwamnati ce ta wato je kana yi ka, ba wata gwamnati tabbatacciya da za a kira da suna gwamnati. Ko da ku an kira ta da suna gwamnati, ba mu gamsu da ita a matsayin gwamnati wacce take mai cikakken iko akan 'yan ƙasar ta ba. A ce a zo a cikin kan hanya a kama dattijo kamar wannan basara yake wanda yake da mukami na gargajiya na addini wanda ya shafi al'adarmu, a je da shi cikin jeji ya ɗauki lokaci, a je a halaka shi ba tare da gwamnati ta iya bin matakai waɗanda suka dace wajen cimma waɗanda suke ba. Waɗanda suka yi abin nan an yi waya da su, an san location ɗinsu, an san inda suke, kai asali ma in an so za a iya sanin su waye matayensu da iyalansu, ana iya kama su a madadin wannan bawan Allah a ce sai sun sako shi, za a sako su. Amma an yi shiru, an salwantar da wannan bawan Allah. Abu na gaba, ba shakka kisan sarkin Gobir ya ƙara canja fasali, zai canja salo na wato tsaro a Najeriya. Abin da yasa na ce zai canja salo na tsaro a Najeriya, duk da kasancewar gwamnati tana nata sakacin, amma ba na ji a wannan lokacin jami'an tsaro kama da kan wato shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa Kama daga kan kwamishinan 'yan sanda na Sokoto, kama daga kan dukkan wasu jami'an tsaro waɗanda ke da alhaki a cikin wannan abin, ba na ji za su rasa samun matsin lamba daga wajen dukkan masu faɗa aji na malaman addini. Ba na ji malamanmu na addini za su shiru akan wannan ta'addancin. Ba na ji manya-manyanmu na arewa, 'yan siyasanmu da waɗanda suka kafa demokuraɗiyya a Najeriya, ba ma ji waɗanda suke raye za su shiru da wannan abin. Kai hatta 'yan siyasanmu na arewa, ba na ji masu kishi daga cikinsu za su ƙyale wannan abu ya tafi a banza. Za a bi matakan da suka dace, kuma wannan zai ƙara wato azama a cikin tafiyar yaƙi da ta'addanci a Najeriya insha Allahu ta'ala. Lokaci yayi da ya kamata gwamnati ta daina raɓe-raɓe. Lokaci yayi da ya kamata gwamnati ta ajiye dukkan wasu raɓe-raɓe da take yi da wasu abubuwa. Siyan wani jirgi ba shine abin da shugaban ƙasa yake nema ba. Rikicin sarauta a wasu jihohi ba shine abin da ya fi damun gwamnati ba. Abin da ya kamata gwamnati ta mai da hankali akai shine ya za ta ga bayan 'yan ta'adda irin waɗannan. Ba ƙasar da za ta iya karɓar wannan wulaƙancin a duniya sai Najeriya. Babu ita a Afirka ma kaf, babu ƙasar da ake wulaƙanta ɗan adam irin Najeriya. Ɗazu na ga an sa hoton yara ƙanana guda biyu an sace su. Yara ne duka ba su fi shekara 8, 9 ba. An sace su, an je an yanke musu al'aura, an yadda ga wasu a wulaƙance a bola. A Najeriya wai an ce a samu naka akai. A cikin ƙasar Najeriya, arewacin Najeriya, duk wannan ta'addancin yake faruwa. Da wannan muke kira ga dukkan malamai waɗanda idan siyasa ta zo suke rufe ido, suke wasu an ba su abin duniya, wasu an yaudare su, da ma dai sauran abubuwa da ake bi dan a ja ra'ayi, duk an ja ra'ayoyinsu sun tallata mana gwamnatin da ba talaka ba ne a gabanta. Ya kamata ku ga duba girman hatsarin bala'in da kwashe-kwashen ku ya janyo mana. Idan shekara ta 2027 ta zo, aiki ya rage na dukkan wani ɗan arewa ya amfani da rajistar zaɓensa ya fita, domin wasu mu sun samu matsala lokacin da zaɓe ya zo ba su fita sun kaɗa ƙuri'a ba. Daga cikin mu akwai waɗanda suka ƙi zuwa su kaɗa ƙuri'a, suna ganin cewa in ma sun zaɓa ba wanda ya ci zaɓa ba. Wannan duk yaudarar Iblis ce. Kowa ya fita, wanda ba shi da katin zaɓe ya zaɓe, wanda ya zaɓi wata jam'iyya da ya ga ta sa shi a bala'i ya canja daga yanzu. Sai na gaba, waɗanda suke zaɓar jam'iyyar raba kai. Duk wata jam'iyya da aka fahimci an yi ne dan an rage, an samar da ita ne dan ko ɗan takara a cikinta saboda tasirinsa yana baƙin cikin an ƙi da shi a wata jam'iyya, don haka bari ya shiga wata jam'iyya wacce za ta iya zame masa wato kamar inuwa, wacce a cikinta zai iya karya lagon waɗanda aka ba a can, yana jin haushin an ba su, ko wasu suna iya jan ra'ayinsa su siye shi domin ya rage ƙarfin ƙuri'ar wancan. Ya kamata su ma su ji tsoron Allah waɗannan da su 'yan siyasar da ake amfani da su da ƙananan jam'iyyu ko wasu jam'iyyu masu tasowa a karya lagon wata jam'iyya mai ƙarfi wacce aka sa wani nagartaccen ɗan takara, a rage musu ƙarfi, wani azzalimi ya ci ƙasa ta faɗa cikin masifa. Da haka muna kira ga duk wanda zai kaɗa ƙuri'a ya yi nazari cikin abu uku. Na ɗaya, ya tabbatar da cewa ƙuri'arsa 'yancinsa ce, kar ya saka ta sai inda ta dace. Na biyu, ko da wanda zaka zaɓa kana ganin ya dace, to ka duba yiwuwar zai ci zaɓe. Ka in ba zai yiwu ba, alamun cewa za a raba ƙuri'a da shi ne, ka duba wanda ya fi shi nagarta, wanda yake ko da bai kai shi nagarta ba ya fi shi dama dama a ɗaya jam'iyyar, ka zaɓa dan ka kada azzalumin da yake gada maka kunya a gunyar azaba. Abu na uku, dole ne lokacin idan zaɓe ya zo mu rufe idon mu, kada mu karɓi kuɗi. Kada wani ya ce ku ci kuɗin in ya so ku zaɓi wanda kuke so. Kar ma ku karɓa, ku nuna musu ba ku kwaɗayin abin hannunsu, domin za ku karɓa yanda aka sa muku yunwa bai zama da ku iya kiyayewa ba. Da haka mu kawo canji a Najeriya. Najeriya ta zama kai ka ce filin yaƙi ce. Najeriya ta zama war field, filin daga, gurin da babu abin da ake a cikinta sai zub da jini. Babu soja, babu ɗan sanda, babu wani jami'in tsaro, ba wani gwamna, ba wani shugaban ƙasa, ba wani ciyaman, ba wani kansila, ba wani sanata, ba wani ɗan majalisa, sai a suna kawai. Ba mu ga tasirinsu ba a matsayin su na shugabanninmu. Kusan lokacin maguzanci, lokacin da ake mulkin gargajiyanci, wannan lokacin ya fi mana zaman lafiya, ya fi mana kwanciyar hankali sama da wannan lokacin na demokuraɗiyya wacce aka ce haƙƙin ɗan adam ne. Duk inda ake demokuraɗiyya a Najeriya, ba inda demokuraɗiyya ta ƙazanta ake wulaƙanta jinin ɗan adam, ake yunwantar da mutane irin wannan ƙasar tamu Najeriya. A wannan lokacin ake zuwa ana siyan jirage na biliyoyin kuɗi, talakawa yunwa tana kashe su, ana zub da jinanan mutane dama da hagu. Yanzu bala'in ma da ya shigo shine mutuwar gida gida. Gida ɗaya can wasu sun ci abinci garin ɗan wake mara kyau a Gwarzo, mace da 'ya'yanta su shida sun mutu. Can wani shi ma shi da 'ya'yansa su biyar sun mutu. Gashi can a Sokoto mutum 12 sun mutu, sun ci abinci mara kyau. Wannan shine halin da Najeriya take ciki saboda masifar yunwa, ba abinci, babu tsaro. Da haka 'yan ƙasa mu dage da addu'a, mu dage da addu'a, kuma in zaɓe ya zo mu rufe ido mu kawo canji. Kada Allah subhanahu wataala ya sa azzalumai su ƙara zama shugabanninmu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa.
Allah ya gafarta masa, Allah ji kan sarkin Gobir ya sa ya huta. Sauran da suka wanzu, Allah ka kuɓutar da su. Abu na ƙarshe da ya kamata a ce na yi magana da shi akai a baya shine lokaci ya da ya kamata 'yan Najeriya su daina ba da kuɗin fansa. Ba sun kashe shi ba, ko yana kwance akan shimfiɗarsa zai mutu, ko yana kwance akan shimfiɗarsa dama ajalinsa ya zo. Duk wanda suka kama, dan Allah kafin su kashe shi ku yi jana'izarsa. Duk wanda suka kama kafin su kashe shi ku yi jana'izarsa, su kashe shi ku ba su ko sisi kwandala kada ku ba su. Idan suka gaji ba sa samun kuɗin da za su sayi makamai ko su ƙara ƙarfi, za su haƙura su bari. Ai ba su isa su ƙarasar da mutanen duniya ba. Kuma nawa suke kai hari gari su kashe mutane ma hakan nan ba su aikata komai ba. Da haka duk abin da za su yi, ba su isa su yi sama da abin da Fir'auna ya ban ƙasa ba. Wanda Annabi Musa ya ce mutanen sa abokan da ya kama zai halakar bayan sun tuba, me suka ce masa? Iqdi ma anta qad, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Duk abin da zaka kai, iya abin da zaka yi a duniya ne. To su ma su yi, za su yi su gama, lokaci ne. Kuma in Allah ya yarda, ire-iren masu wannan abu makoma su wutar jahannama. Ya Allah, ka haramta masu irin wannan mugun aikin tuba. Ya Allah, ka gaggauta isar da su wutar jahannama domin su ɗanɗani mugun azaba da mugun azaba da suka aikata wa mutane. Allah ya saka wannan bawan Allah. Mu ma da aka fusata mu, aka samu adamuwa, aka samu kan zubar da kwalla, Allah ya isa, ba mu yafe ba. Muna roƙon Allah ya saukar da ruwan fushinsa da bala'i akan waɗannan mutane. Ya Allah, ka ƙarar da jin daɗin su. Ya Allah, ka ƙarar da farin cikin su. Ya Allah, ka tafiyar da jin daɗin su. Kar ka ba wani su ya ƙara rintsa ido ya bacci mai daɗi. Ya Allah, ya Allah, ka nuna mana adalcinka akan waɗannan azzalami. Ya Jabbaru, ya Qawi, ya Azizu, ya Mutakabbiru, alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma ahsihim adadan waqtulhum badadan wa la tabqi minhum ahadan, ya jabbar as-samawati wal ard. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Mai girma dufiti, ni da kaina na yi magana da shi. Na gaya mai cewa ga halin da mahaifinmu yake ciki, amma daga ƙarshe ya nuna min cewa ba wannan yanayi yake ciki ba. Ya nuna min cewa yana keɓantaccen wuri ana bashi kulawa. Ya nuna min cewa daidai da maganin da yaka sha an cire an bashi, ana bashi. Amma daga ƙarshe bidiyon da muka gani yanzu ya tabbatar mana da cewa duk abin da suka faɗi ƙarya ta. Daga ƙarshe yanzu aman jini ya kai, sannan duk wanda ya ga yanayin da yake ciki ya san yana cikin tashin hankali, ya san yana cikin lalura. Kuma duk da haka nan mun sake yunƙuri muna ciniki da su akan su bamu mu iyalai nan mu yi namu ƙoƙari iya abin da Allah ya hore mana da abin da bayan Allah sun ka taimaka mana. Amma sai sun ka nuna mana su za su yi, a bar su kan gwamnati za su yi sulhu, za su kai ƙarshen abin. Daga ƙarshe mun ka tsaya saurari su, amma daga baya abin da an ka nuna mana gwamnati ba ta ciki. Abin da muka so mu haɗa musu, ba su yi mana adalci ba, sun cuce mu, sun.